Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Za mu ci gaba da tattaunawa akan irin gudunmawar da al'umma za su taka wajen ingantaccen rayuwa ta gidan aure. Abinda za mu tattauna kenan a yau. Kuma muna fata za a ci gaba da bibiyar mu kamar yadda muka wawware ranaku da za mu riƙa tattaunawa. Kuma za a dinga rubuto wasiƙa ta 07035151376.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, to daga cikin inda muka kwana wancan karan, mun ba da wata gaba da muka ce shi gina gidan aure ba iya na iyaye ba ne, ba iya na ma'aurata ba ne, ba iya na 'ya'yansu ba ne, ba iya na malamai ba ne, ba iya na midiya ba ne. Gina aure har ya shafi al'ummar gari. Daga cikin mun faɗi cewar dabaru ne yadda za ka shiga rayuwar auren wasu, sai ka kai ma Allah ya shiga taka. Mun ce walitakun minkum ummatan, Allah ya ce lallai a samu al'umma a cikinku wanda za su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani da mummuna. Muka yi la'akari da yanayin rayuwar da muke ciki, ta yadda yanzu idan ka yi ƙoƙarin shiga rayuwar wani da niyyar za ka kawo masa gyara, za ka iya zama ɗan sa ido ne kai, mutumin banza ne kai, wani mai sharri ne. To sai muka ce ai aikin Allah baya taɓa zama sharri, kuma aikin Allah ba a rasa ta yadda za a yi. Sai muka ce yadda mutum zai yi ya cika wannan shawara da muka bayar shine ka fara daga gida. Duk wanda kake da haƙƙi a aurensa, kada ka yadda kai da shi harkar ture, me ake cewa turin keken yara ne, kawai za ka tura shi kai gaba. Ko ya ka samu ƙofa, ko ya ka samu ƙofa, tuntuɓe shi, gina mutuntakarsa, fara daga kan 'ya'yanka. Lokaci ya ƙure yanzu da za mu dinga barin 'ya'yanmu wai sai dai ka ji wai ya saka ko zai ƙara aure, kuma kana jin bakka da wata mas'uliyya, kana ganin bakka da wani tambaya. Mun faɗa a addinancen musulunci ba, 'ya'ya aikin mahaifinsu ne. So da haka in ɗanka ya inganta, kai ka inganta rayuwarka. In ɗanka ya lalace, kai za ta shafa. Saboda haka dole ne zama da 'ya'yan ana tattaunawa cikin hikima. Lokaci ya wuce kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata da za ka yi musu barazana ko yi musu ƙarfa-ƙarfa ko iko ko ba da umarni. Lokaci ne da muke cikinsa na sai dai ka yi amfani da tunani da ƙwaƙwalwa, hikima da mau'izatul hasana. Sai dai ka yi amfani da ƙwaƙwalwa, sai ka yi amfani, sai ka juya 'ya'yanka a daɗin rai. Amma idan 'ya'yan sun zama kamar raƙuma, idan ka gwada musu ƙarfi za su fanɗare, za su ɓata, za su lalace, kuma wanda ya ɓadda raƙumi shi yake nemo shi. To amma idan ka yi hikima, tattauna da 'ya'yanka, samar da lokacin da ka yi haƙuri, ka low down yourself, ka ɗan dawo da kanka baya, ka dinga ganin ta yaya ne za ka taimaki wa'innan 'ya'yan naka, ta yaya ne za ka shiga rayuwarsu. Wata ran samu lokaci je ka gidansu, wata ran samu lokaci kira shi, wata ran samu lokaci ba lallai kai kiransa zo mu tattauna ba. Ƙirƙiri wani abin yadda muka faɗa, zo ka ce za ku yi tafiya, zo ka ce za ka kai ni ɗaurin aure, zo ka ce za ka kai ni ziyara. Kuna tafiya ka dinga tattauna da bashi nasihohi akan yadda zai zauna da iyalansa. Wata ran sa ya turo 'ya'yansa, wata ran je ka nemo 'ya'yan in kana da iko muka faɗa ba da komai ƙanƙantar abin da za ka yi. Sannan na biyu ko na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine ya zama tsakaninka da wa'innan 'ya'yan naka ko da yaushe sai addu'a. Kar ka ɗauka ɗanka, yanzu ni in ina nai aure, yaron da na haifa shine ɗana, shine mai haƙƙi a kaina, ba haka ba ne. Da shi da zuriyarsa suna da haƙƙi a kanka. Ai uban akwai Anty Lami, in mun samu lokaci za mu tattauna akan bambancin uba da mahaifi ko uwa da mahaifiya. Mahaifi, in an ce mahaifi is purely biological.
Is purely biological. Ko rago ko dabba ko komai zai iya zama mahaifi. Saboda haka is purely biological. Dan ka ce dan ka zama mahaifi, ba kai wani abu na yabo ba, ba kai wani abu na burgewa ba. Allah Subhanahu wata'ala shi yake ba da haihuwa. Duk sababin da kake ganin ana amfani da shi, ka yi aure, kun yi mu'amala aure da matar, baya nufin za ka samu ‘ya'ya. Allah ne yake ba da ‘ya'ya ga wanda ya so. Saboda haka su zama mahaifi ba abin burgewa ba ne. Abin burgewa yana cikin zama uba. Sai ka ji wane ya ce, ai wane babanmu ne, wane uban marayu ne. Ai ba biological father su ba ne, ba mahaifinsu ba ne. Duk wanda kika da an ce ai wane babanmu ne, wane ubanmu ne, kinaya ce ta cewar ya hidimta wa rayuwarsu, ya kula da su. Shi yasa ake cewa uban marayu ba mahaifin marayu ba, uban mara uba. Wani ya ce mai uban ma ubansa ne. To saboda haka in ka zama mahaifi ba burgewa kai ba, ka zama uba shine burgewa. Ma'ana ka ɗauki nauye-nauyen ɗan. Kuma yadda na faɗa a farkon zance na, Anty Lami, hujjar da muke kafa hujja ita cewar ɗan da ka haifa ba shi ne kaɗai ɗanka ba, har zuriyarsa ‘ya'yanka ne. Annabi Ibrahim da ya tashi ya zo ne wa ‘ya'yansa addu'a, bai yi wa ɗansa Ismail da Ishaq su kaɗai addu'a ba. Addu'o'i ya dinga yi musu na yankan shakku na nau'in nan na addu'o'i ya dinga yi musu na su da zuriyarsu. Wa ba'ath fihim rasulan, Allah Subhanahu wa ta'ala ka aiko musu, ka aiko manzo a cikinsu wanda zai shiryar da su. Allah Subhanahu wa ta'ala ka azurta su da kayan itatuwa. So da haka harkar arziki, harkar addu'a ga iyaye ba iya ma shirya ba ce. Annabi Ibrahim dai kin ga annabi ne, dattijo uban annaba, amma bayan da ya roƙa musu Allah ya shiryar da su, ya turo musu wanda zai dinga karanta taro alaihim ayatu wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba, ya kuma yi musu addu'a daga baya, warzuquhum minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Allah ka azurta su da ‘ya'yansa biyun yake, da jikokinsu da jikokin jikokinsu, ka dinga aikowa a cikinsu annabi. To da iya ‘ya'yansa ne, ‘ya'yansa sun kai aiko annabi, da su da al'ummar da za su rayu da su lokacin da yana girka ba. Haka baban na Maryamu da ta haife ta sai ta ce, rabbi inni wada'atuha unsa wa laysa zakar kal unsa wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyatiha min ash-shaytanir rajim. Allah ina nema mata tsari ita da zuriyarta daga shaiɗan jefaffe. Ashe iyaye mu daina ɗauka cewar wai haƙƙin da yake kanmu na ‘ya'yanmu iya abinci ne, kuma iya wa'innan ‘ya'yan ne da suke gabanmu, da su da zuriyarsu duka sai Allah ya tambaye mu. Duka sai Allah ya yi mun, suna da haƙƙi na wannan spiritual guide a kanmu. Saboda haka ƙofa ta uku da za mu tsaya a kanta shine yawaita yi wa ‘ya'yanmu addu'o'i, ba iya na shirya ba, ba iya na kariya ba, addu'o'in arziki. Allah ka yarwata su, ka wadata su da halal. Kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya Alƙur'ani, ka mu daina tsinewa kawunanmu, sanda ana ishara da tsinewa ka ‘ya'ya. To ɗa kai ne, in ka tsinewa ɗanka kamar ka tsinewa kanka ne, kamar ka aibata kanka ne. Saboda haka iyaye yana ɗaya daga cikin al'umma inda za mu shigo mu sani in an magana ɗa ba a nufin kuma ɗan da ka haifa. Anty Lami, ma'aiki ya ce ita hala ‘yar uwar uwa ya ce tana matsayin uwa, uba ɗan uwan uba yana matsayin uba. Shi yasa wasu malamai da suka kai makura gurin tsaftace nasaba ta annabta sai suke cewa ai Annabi Ibrahim da yake cewa ya abati, ya babana, dan me kuke bautawa gumaka, aka ce ba babansa ne biological father ba, a'a, ɗan uwan ubansa ne. Suna ƙoƙarin tsarkake nasaba ne. Duk da malamai sun faɗi dan wani naka ya zama ba na gari ba, baya nufin ba shi da wani tasiri a kanka. Don wani naka ya zama ba na gari ba, kai baka da wata asara. Amma duk da haka suka kai makura gurin wanke shi cewar ba babansa ne na saboda haka dukkan wanda kuka da wannan alaƙa da mahaifinsa, kuke alaƙa da mahaifiyarsa, 'Yan uwa al'umma, mu gane cewa ɗanmu ne kuma aurensa yana da haƙƙi a wuyanmu. Idan mun yi abin da ya gyara aurensa, kanmu muka taimaka, ba shi muka taimaka ba. Haƙƙi ne muka sauke, ba wai wani abu muka yi na bajinta ba. So da haka a addu'o'inmu mu saka duka waɗanda suke cikin al'ummarmu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.